Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ladidin Ƙauye kashi na 6. Littafin da Zainab Habib Mom Islam ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Wannan littafin dai wata baiwar Allah daga Italy ita ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Gado ta fada ta ci gaba da rera kukanta. A yanzu ko son ta ga Humaid ba ta yi. Misalin ƙarfe 6 na yamma ta fito zuwa kicin ta samu Momi ta gama komai sai dai jera abinci a dining. Taimaka mata Ladidi ta yi suka ƙarasa. Washe gari Ammar ya kira ta a waya yake gaya mata ta zo ta raka shi gidan su kanwar momin shi, cewa ta za ta zo amma sai ta tambayi mominta. Cikin farin ciki Ammar ya saka aka gyara gidan shi, aka feshe gidan da turarruka masu tsada. Washe gari Ladidi ta kira Ammar a waya ta ce mai ya zo. Misalin ƙarfe 12 na rana ya zo ya ɗauke ta. Jin haka ya buga tsalle yana murna. Suna cikin haka ne yake tambayar ta wani kalan abinci ta fi so. Dariya ta kana ta ce indomie. Cikin jin daɗi ya ce to kar ki damu, drinks ba. Kowanne ta ce suka yi sallama a wayar. Washe gari misalin ƙarfe 11 na rana Ladidi ta gama komai ta samu Momi take gaya mata za ta je wajen wankin kai. Momi ce ta cije baki ta ce ki je ki tambayo dadinki tunda yana gida. Da sallama ta shiga falon daɗi, samun shi ta yi yana waya, bayan ya gama ne ta gaishe shi. Cikin ladabi ya amsa sai kuma ta sunkuyar da kanta a ƙasa. Dadi ne ya ce, "Khadija, me ya faru?" Cikin jin nauyi ta ce dama ina son zuwa gurin kitso ne. Dadi ne ya ce to gashi su mai ba sa nan amma ki sa direba ya kai ki. To ta ce kana ta miƙe za ta fita. Kiranta ya bata kuɗi, godiya ta mai ta fice. Zuwa ta yi falon Momi ta gaya ma daɗi ya bata kuɗi kuma ya barta ta je. Nasiha Momi ta mata da kanan ta ɗauko hijab ɗinta ta fice. Ta je ta yi wa direba magana ta faɗa mai inda zai kai ta. Bayan sun je suna hanyar dawowa suka hango motoci baƙaƙe sun zagaye su, babu hanyar da za su wuce. Buɗe murfin motar ta yi, babu direba ne ya ce, "Wallahi Khadija kar ki fita." Ladidi da hankalinta ya tashi ta ce, "Kar ka damu, yanzu zan dawo." Ficewa ta yi a motar ta nufi wajen masu baƙaƙen motocin nan. Bata hango kowa a cikin motar ba. Za ta juya ta koma tasu motar, ta ji an janyo ta an tura ta mota. Haba direba ne ya fito yana salati kafin ya kai ga wajen masu motocin tuni suka wuce da gudu. Baba mai gadi yaya zai yi? Me zai je ya faɗa wa su Alhaji? Direbin yake amma hankalin shi baya jikin shi. Haka ya iso gidan. Momi ce da ke shirin fita unguwa ta ji ɗin baba direba. Bayan ya fito daga motar ne ya durƙusa kana ya gaida Momi. Momi da ke ta leƙen ta ina Ladidi za ta fito. Baba direba ne ya ce Hajiya wallahi tsautsayi ne ya faru da Khadija. Momi bata gane inda ya dosa ba ta ce me kake nufi? Ko ba tare kuka fita da Khadija ba? Shiru ya can kuma ya ce wallahi Hajiya muna cikin tafiya muka ga wasu wata baƙar mota. Ya ba ta labarin inda aka yi har ce mata da ya yi kar ta fita. Cikin tashin hankali Momi ta kalli baba direba ta ce kuma ka iya dawowa saboda ragon azanci baka bi su ba ko? Kana ganin kai rayuwarka ta fita kowa muhimmanci. Shiru direba ya kana ya fara da ai haƙuri. Momi cikin fushi ta ce ai wallahi za ka yi da na sani, bari Alhaji ya dawo. Wa ya sani ma ko da sa hannunka aka tafiyar da aka yi da ita. Cikin rudani direba ya ce wallahi Hajiya babu hannuna. Momi ce cikin fusata da ɓacin rai ta ce ka rufe min baki. Ta ce wallahi idan ka sake magana sai na yi report ɗinka wajen 'yan sanda. Zaro ido direba ya kane ya bar gurin. Momi da hankalinta ya gama tashi ta rasa cewa ƙala wa za ta fara faɗawa. Dadi idan ya dawo. Shigewa faɗinta ta yi ganin Humaid a zaune ya sa ta ware ido ta ce wato kai baka jin tashin hankali da abin da ke faruwa. Humaid da hankalin shi ya tafi wajen TV a tsorace ya ɗauki remote ya kashe. Kallonta ya kane mai da hankalin shi wajen Momi ya ce Momi me ke faruwa? Momi da idanuwanta suka ciko da hawaye ta ce ta dubi Humaid ta ce tunda Khadija ta fita ba ganta ba. A tsorace Humaid ya ce ban gane ba Momi. Momi na kuka ta bashi labarin da direba ya bata. A sabuwar Humaid ya miƙe hanyar fita waje.
Momi da ke ta kiran shi ya ƙi juyowa, bari kuma ya saurare ta. Kai tsaye wajen Baba direba ya nufa tunda baban ya hango shi ya fara salati, saboda dama ba sa shiri da Humaid. Cikin azama Humaid ya nufi gare shi. Yana zuwa ya cakumo wuyan rigan Baba direba ya ce, "Gidan uban wa ka kai marainiya Allah?" Baba direba da ya gama tsorata ya ce, "Yaro, kar ka manta shekara ta 10 ina aiki a gidan nan kuma ba taɓa samun matsala ba. Sai yanzu ne zan ce zan cutar da wani." Kuma da baya jin komai da Baba direba yake cewa ya dinga bal da shi har sai da Momi ta ji wa hayaniyar su ta zo ta yi wa Humaid faɗa. Hakuri ta ba wa direban ta riƙo hannun Humaid suka shige ciki. Tana cikin yi mai faɗa sai ga Jalal nan ya ƙaraso. Ganin fuskar Momi da Humaid babu fara'a ya sa shi ƙarasa da sauri yana, "Momi, me ya faru?" Humaid cikin ƙunar zuciya ya ce, "Khadija ce fa direba ya ɓatar da ita." A zaburar Jalal ya miƙe ya ce, "Shi ne bro aka bar shi." Momi ce ta dubi Jalal ta bashi labarin da direba ya bata. Jalal ya ce, "Wallahi ƙarya yake." Momi cikin ɗaga murya ta ce, "Zan saɓa muku, ku bari daɗinku ya dawo." Da dare Daddy ya shigo da fara'arsa, kuma Momi ya yi sai ya ga ta ƙi yin dariya, alhalin ba haka ta saba mai ba. Duba fuskar ta ya kana ya ce, "Hajiya, me ke faruwa? Na ga kin sauya cikin tashin hankali." Da muryar da ta ci kuka ta ce, "Khadija." Daddy ne ya ce, "Me ya faru da Khadija?" Momi ta ce, "Bari in kirawo maka direba." Miƙewa ta yi. Daddy ganin Momi ta yi waje ya sa shi miƙewa, tare suka fita. Tunda suka isa parking space ɗin Momi take ta kwala wa direba kira. An zarce ya fito cikin ladabi ya gaida Daddy. Daddy ne ya ce, "Me ya faru da Khadija?" Cikin faduwar gaba direba ya ba Daddy labarin abin da ya faru. Kidimewa Daddy ya hau faɗa yana cewa, "Wallahi ba ku kyauta min ba, me yasa ba a kira ni a waya ba?" Momi da kuka ya kubuce mata ta kasa magana. Daddy ne ya ɗauki motar shi ya nufi police station ya yi musu bayani, tare da kawo hoton Ladidi da kuma kalar kayan da ta sa. Bayan su Momi sun dawo gida, suna zaune da safe suna kallo a TV. Suka ji ana cigiyar Ladidi. Momi ji ta hawaye sun zubo mata. Daddy kuwa haƙuri yake bata amma shi ma yana jin cikin zuciyar shi babu daɗi. Tunda Ladidi ta ɓata Momi ta daina jin daɗin aikin sosai. Sai da ta sa aka ɗauko mata 'yar aiki. Waye sace Ladidi? Yanzu za mu ji. Tunda suka sa ta mota suka rufe mata fuska da baƙin wani abu, ihu take iya ƙarfinta amma babu wanda ya kula ta. Jita an ɗauke ta ana tafiya da ita, daga nan ta ji an sauke ta an zaunar da ita an wurgo mata jakarta. Ta kai minti 30 haka can kuma ta ji an buɗe mata ido. Ganin wani ƙayataccen falo ya sa ta sakin kuka tana kiran Momi. Ammar da ya fito ɗauke da plate na abinci a wani farin tire mai adon flowers masu kyau. Ajiye mata ya a gabanta, nuna shi ta shiga yi da shashashiyar murya ta ce, "Ammar, wace irin soyayya ce?" Ta kara da cewa, "Wallahi ka cuci kanta kuma ka tayarwa da iyayena hankali da kai, sai Allah ya yi min sakayya tsakanin ni da kai." Dariya ma ta bashi sai da ya mai sarshi kana ya ce, "Kin mance da masoyinki ko?" Kin kula shi ta yi sai kuma ta jawaye ya zubo mata. Amma ne ya turo mata abincin kana ya ce, "Ki ci abinci, dama kin ce kin fi son Indomie kuma ita na dafa miki. Ki ci ki je girkin Ammar ɗinki." Cikin masifa ta ce, "Tur idan tur da hali irin naka." Tuno halinta na da lokacin da take ƙauye ta yi shirin mugunta take yi mai. Ta ce, "To yanzu ka mai da ni gida." Wani irin kallo ya mata irin wannan irin ina wannan yayan naki mara mutunci. Cikin fusata ta ce, "Ban gane ba." Dariya ya mata irin na 'yan duniya ya ce, "Manta kawai." Jiyo karar wayar ta ta yi da ke handbag ɗinta. Za ta ɗauka Ammar ya ƙwace wayar. Cikin masifa ta ce, "Wallahi ko ba ni ka bani wayata ko kuma ka yi nadama." Ya yi receiving ɗin kiran kenan zai yi magana. Da alamun hankalin shi na kan wayar, yana shirya iskancin da zai faɗa musu. Ficewa ya a falon yana tunanin ai ita ba za ta iya ficewa ba. Bude ƙofar ta yi a hankali, ta yi waje babu hijabi a jikinta, babu takalmi. Lekawa ta yi ta ga babu mai gadi ta buɗe ƙofar da gudu ta ruga. Tana ta gudu, ta rasa inda za ta nufa. A wata unguwa mai suna Rikos ta tsaya tana jiran mutane. Hango wani yaro ta yi zai shiga wani gida. Azama ta ta isa wajen yaron kana ta fara tambayar shi. Don Allah ya yaro, daga nan zuwa can Park GRA, don Allah nawa ne? Yaro ya ce masu napep za su kai ki a 200.
Godiya ta yi tana mai ci gaba da tafiya. Tana cikin tafiya ne ta hango wani mai adaidaita. Ya ce, "Hajiya, ina zuwa?" Anguwar ta faɗa mai ta ya ce ta shiga su tafi. Sun yi tafiya mai nisa sannan suka iso unguwar. A lokacin ne ta fara gane unguwar tasu. Tuni ta yi ma ta gane gidan, ta ce, "Bari in je in karɓo maka kuɗinka." Mai Napep ya shiga yi mata masifa yana cewa, "Dama kin san baki da kuɗi kika shiga, to wallahi ina nan, ki shiga ki fito." Tana shiga ta ci karo da Jalal, yana ganin ta ya hau tuhumarta. Ladidi cikin jin tsoron abin da zai biyo baya ta ce, "Da Allah brother, 200 za ka bani in ba wa mai Napep." Jalal ne ya ce, "Gashi, miƙa mai." Fita ta ta bashi ya tafi, ta dawo cikin gidan. Bata samu Jalal ɗin a waje ba, ta shige cikin gidan. Tana shiga ta sallama, ta hango Momi da Humaid da Jalal da Dadi, saboda bai ci aiki ba. Tunda Dadi ya hango ta ya fara mata wani kallo tana shigowa. Humaid ya miƙe ya wanka mata tagwayen maruka har biyu, babu wanda ya yi yunƙurin hana shi. Cikin ɓacin rai Humaid ya ce, "Gidan uban wa kika je? Banza mara tunani." Ladidi ta rasa me za ta ce, ta dubi Dadi da tun shigowarta yake kallonta. Ta ji gaban shi tana kuka ta ce, "Wallahi Dadi, ba wani waje na je ba." Ya daga hannu zai kai mata mari, Momi ta riƙe hannun ta ce, "Ka tsaya mu ji abin da za ta ce. Ai alamun mai gaskiya ya fita daban." Dadi ne ya saurara yana jiran me za ta ce. Cikin muryar mai betan sayi Ladidi ta ce, "Wallahi dama Dadi ce maka ne zani wajen kitso. To bayan an yi mu muna cikin dawowa da direba muka ga wasu baƙaƙen motoci sun zagaye mu. Shine na fita in yi musu magana, na ji an tura ni cikin motar. An rufe fuskata. An kawo ni wani gida kuma ban san inda jakata take ba." Momi ce ta dubi Ladidi ta ce, "To ɗazu da Jalal ya kira a wayar ki, waye ya ɗauka?" Cikin shekar kuka Ladidi ta ce, "Lokacin da aka shigo da ni cikin wani gida shine na ga babu kowa a gidan. Can kuma na ji motsin fitowar mutum. Bayan mutumin ya fito shine na ji alamun ana kira a wayata. Ashe wayar na gefe na. Na zo na ɗauka, na ji an ƙwace wayar da mutumin ya shige ciki ne kuma na gudu." Dadi ne ya jinjina lamarin ya ce, "Amma kin san shi ne?" A tsorace ta ce, "Wallahi Dadi, ban san shi ba." Jalal da Humaid ne da suka zuba mata idanu suna kallonta. Mummy ta ce, "Allah sarki daughter, Allah ya daɗa tsare ki." Kowa ya amsa da amin. Washe gari Dadi ya kira Malam Adamu, suna cikin wayar ne na ji Dadi ya ce, "Yaya, so nake ma da Khadija da Humaid aure." Cikin farin ciki Malam Adamu ya ce, "Wannan ai abin murna ne, amma na ji daɗi sosai." Dadi ne ya ce, "Abin da ya sa na kawo wannan shawarar saboda mu ƙara ƙarfafa zumunci." Malam Adamu ya ce, "Karfa ka damu." Suka yi sallama. Bayan Dadi ya koma gida ne ya samu Momi da maganar, ita ma ta yi farin ciki sosai, sai dai tana ganin anya Humaid ba zai wulaƙanta Khadija ba. Saurin kawar da tunanin ta yi Dadi da ya lura Momi tunani take, ya ce, "Tunanin me yake kuma?" Fara dole Momi ta kirkiro ta ce, "Duk ai cikin farin ciki ne." Yau kwanan Dadi 2 da yin maganar auren su Humaid, Dadi ne ya tara su a falon shi saboda gaya musu halin da ake ciki. Tunda Humaid ya ji wannan kyakkyawan albishir ya dinga farin ciki. Ladidi da jin hakan ta ji tsoro ya shige ta saboda tana tunanin halin da za ta shiga. Washe gari Dadi ya ce an sa biki sati 2. Mummy ce ta zaro ido ta ce, "Sati 2 fa Alhaji?" Dadi cikin tuhuma ya ce, "Kina nufin yayi kaɗan ko?" "Eh," Mummy ta ce. Dadi ne ya ce, "Mu fatan Allah ya kai mu kawai." Ladidi ce kwance a ɗaki tana tunanin halin da ta shiga. Allah ma ya taimake ta, Ammar ɗin bai yi mata komai ba. Tunawa da wayar ta ta yi, kuka ne ya ƙwace mata, ta dinga cewa, "Wallahi na yi da damar sanin ka Ammar." Bayan sati ɗaya, yau biki saura sati 2, Mummy ce take ta shirya Ladidi, musamman ta kira wata ƙawarta daga Maiduguri take gyara mata ita. Tunda aka zo aka fara yi wa Ladidi dilka da su magunguna, tun Ladidi na shan na marmari har ta dawo ƙin magani. Sai Mummy ta yi da gaske tukunna. Ta daina fita ko da harabar gida ne, daga ɗaki sai sallah. Wani haske Ladidi ta yi, dama fara ce, gashi kuma an kuma gyara ta. Tunda aka sa biki ango Mai ya daina zama, shi kuwa Jalal kullum a cikin siyayya yake. Yau biki saura sati ɗaya, baki ne suka fara zuwa na kusa da na nesa. Ina wa mata iso ita da Malam Adamu, sai dangin Momi da suka iso saboda shirye-shiryen biki. To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari.
Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam.